So ko sha'awa, kashi na 17.
Wani uban nishi da ta yi sa shi ɗaga ta da sauri. Likita ta matso ta danna mata cikinta. Ai kuwa sai ga yaron nan ya danno gaba ɗaya shi da mabiyarsa, yana wuntsil wuntsil ɗinsa yana kuka wani irin kukan kura. Marwan ya zai ɗauki yaron, likita da ke shigowa ya riƙe sai ya ce, "Ka yi haƙuri a gyara shi tukunna." Tsayawa jikinsa yana rawa. Likita da ta karɓi haihuwar ta yanke wa yaron cibiya. Ya sanya wani irin tissue paper mai maiƙo ya goge jinjirin tas. Marwan yana bin sa da ido. Doctor yana gamawa ya ƙwace ɗansa ya rungume a ƙirjinsa daidai lokacin da likita ta gama gyara Marwanatu ta yi mata ɗinki saboda ƙaruwar da ta yi. Daidai lokacin kuma suka ji an banko ƙofar an shigo, suka juyo gaba ɗayansu suka zuba wa mai shigowa ido. Ko Marwanatu da bata gama dawowa hayyacinta ba sai da ta ji saukan wasu kibiyoyin tashin hankali a ƙirjinta. Ba kowa bace ta shigo ɗakin sai Hajiya Ra'isa. Kallon kallon suka shiga yi ita da mijin nata, tana tako a hankali tana shigowa ɗakin, shi kuma yana ƙara ƙanƙame ɗansa a ƙirjinsa. Wani murmushi ta yi na isa. Likitan mace ta shigo bedroom ɗin ɗakin ta haɗa wa Marwanatu ruwan zafi, ta zo ta kama ta ta shiga da ita ta sanya ta ta zauna cikin ruwan zafin. Tana jin zafinsa amma haka ta daure tana hawaye tana komi. Su kuma har lokacin sun kasa yi wa juna magana. Kallon juna suke yi da kallo irin na tuhumar juna. Shine ya mazantaka cewa, "Me ya kawo ki nan kuma da izinin wa kika taho?" Murmushi ta yi ta tafa hannu ta ce, "Tambaya ta kake da izinin wa na taho nan? Baƙin maci amana azzalumi, ka bar ni can ka zo nan kana shagalinka da wannan 'yar aljanar yarinyar. To yau dai ƙarshen tuka tik. Alƙawarin Allah ya cika, contract ya ƙare, sai ka bani ɗana, ka yanka mata red card ɗinta. Ka ga dama ka bar ta nan, idan ka ga dama ka mayar da ita Naija." Wani kallo yake mata na ba maki da hankali. Ya juya da sauri daidai lokacin da likita ta fito riƙe da hannun Marwanatu tana taka da ƙyar. Matsa ya kamo ta da ɗayan hannunsa ya rungume ta ya ce, "Na gode da wannan kyautar taki mai girma everlasting. Wallahi kin gama mun komi, kin biya ni, ban san da me zan saka miki ba." Ajiyar zuciya kawai ta yi ta zame jikinta a hankali daga nasa, idanuwanta ta sauke akan Ra'isa. Gabanta ya sake faɗuwa, bata san me yasa ko tunawa ta yi da ita gabanta yake faɗuwa. Zama ta yi da ƙyar, shi ma ya zauna kusa da ita. Likita ta karɓi bebin ta sa mata kaya. Ra'isa ta miƙa hannu za ta karɓe sa, ya saurin miƙewa ya anshe ɗansa ya dawo ya ɗaura wa Marwanatu a cinyarta. Ta ɗago suka haɗa idanu, ya sauke mata murmushi ya ce,
Bebin kamar su ɗaya da Baby Zara na lokacin tana jaririya, zan nuna miki hotonta za ki sha mamaki. Kawai shi dai dan ya ɗauko farar fata na ne. Mamaki sosai ya cika Ra'isa na yanda yake ta wani rawar kai akan lamarin yarinyar. Tsoro ya cika zuciyarta, tabbas ba dan tana shayin ya naɗa mata na jaki a gaban mutane ba da ta gwada masa hauka, amma duk da haka za ta gwada masa ɗan kaɗan. Sunansa ta kira, suka ɗago da sauri ta tako gabansa, ta je kusa da shi ta ce, "Na yi maka magana baka bani amsa ba. Ina da abin yi, VIP na yo na zo domin na ƙure ƙaryarka da kullum kake ce min wannan yarinyar ba ta da lafiya, shi yasa baka da ba. To yau dai alawa ta ja ƙasa. Saboda haka ka bani ɗana, kuma a nan za ka sake ta ka zo mu tafi, daman babu wanda ya san na dawo. Kaga asirin mu zai rufu, sai mu wuce, sai mu ce mu muka haife sa yau ɗin nan." Wata uwar harara ya zabga mata ya ce, "Ba na son kina karanta min hauka fa. A gidan wani mahaukata kika taɓa ganin an yi haka? Uwa da ɗanta tana raye a ɗauke shi a ba ma wata. Shi watan ma wacce bata san ciwonsa ba. To bari ki ji, ki shiga hankalinki, ni ne nan na ce zan baki kuma na fasa. Dole ne ɗana ya rayu da mahaifiyarsa, saboda haka ki ƙyale min mata ta huta, ki juya ki koma inda kika fito, mu ma muna nan tahowa gobe." Wata uwar ashar ta ɗauko ta sauke masa, jikinta na rawa ta ce, "Marwan, ni kake faɗa cewa matarka? Wace matar taka? Wannan 'yar kwararan haihuwar tashin ita ce?" Kafin ta ida magana, kafin ta ida faɗin abin da take so, ta ji wani irin jiri ya ɗebe ta. Bata gama dawowa hayyacinta ba. Ya fisge ta da ƙarfi ya watsa ta wajen ɗaki ya mayar da ƙofa ya datse. Matsawa ya yi, jikinta a sanyaye ta zuba ma fuskar yaron ido tana ƙare masa kallo, hawaye na kwaranyowa a idanunta. Wannan ƴar kwararar haihuwar tashan? Kalmar Ra'isa suna mata yawo a kunnenta. Ta sanya hannuwanta ta runguma ɗanta a ƙirji ta saki kuka mai ciwo. Matsowa ya gabanta suna jin yadda Ra'isa ke dukan ƙofar tana ihu tana cewa, "Wallahi ƙarya ne, ƙarya kake Marwan, ka ci amana ta, ƙarya kake ka yaudare ni, ka munafince ni, ne maka rana ka yi min dare. Marwan, baka isa ba, dole ka bani ɗana kuma dole ne ka saki yarinyar nan, bana buƙatar ta cikin rayuwarmu. Ka buɗe min ƙofa na ce, wallahi sai ka bani ɗana, ɗana ne, kai ne ka ce za ka bani." Hawayen Marwana tana ƙara kwararowa tana rintsa idanuwanta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sabuwar masifa ne Marwanatu.
Colonel, kaina zai fashe, jiri nake ji, kai mata abin da take so, kada ku kashe ni. Rufe mata baki ya ce, sanin za mu fuskanci wannan ƙalubalen ya sa na ce ki bani haɗin kai wajen tabbatuwar kasancewar mu tare, kada ki sa haukan nan a ranki. Aure na da ke mutuwa ce kawai za ta raba mu, kuma wallahi everlasting ba zan taɓa raba ki da ɗana ba. Duk duniya wa kike da shi bayan ni da shi? Me yasa saboda farin cikin wata zan raba ki da naki? Adalci kenan, Marwanatu? Sadaukarwa ki a gare ni tafi gaban wannan butulcin, Marwanatu. Zan yi komai don farin cikin ku ke da Ra'isa, amma ba zan taɓa tauye haƙƙin wani ba saboda farin cikin wani. Karɓan yaron ya ce, ba na son ya fara jin wace kalma da ba a duniya na so a ce kalmar shahada ita ce ta fara ratsa kunnenka, Mu'azzam. Shiru yana yi wa yaron huɗuba a kunnensa. Gefe kuma Ra'isa tana ta hauka tana cewa dole sai an buɗe mata ta shigo. Bayan ya gama ne ya ɗago ya ce, daga yau na koma Abu Mu'azzam, na tashi daga Colonel. Limshe idanuwanta ta yi, ya sake ɗaura mata shi a cinyarta, ya miƙe ya matso ruwan zafi a dispenser ya fara haɗa mata tea mai kauri, ya dawo ya fara bata tana sha saboda ji take cikinta kamar an mata sata. Shan tea ɗin take sosai. Ajiye cup ɗin yayi, sanya hannunsa ya zuge mata zip ɗin rigar ta, ya zare mata ita, ya gyara mata riƙon yaron a hannunta, ya sanya masa nono a setin bakinsa. Ai kuwa ya kama sosai, ta ji wata azaba da ta ziyarce ta, ta yi wata ƴar ƙaramar ƙara. Ya kalle ta yana mata ni'imantaccen murmushi, yana shafa ɗayan nonon nata tare da sawa a bakinsa shi ma yana taya ɗan zuƙuwa, sai da ya ji wani ruwa mai maiƙo ya fara zuwa a bakinsa sannan ya cire, ya juya da yaron nasa wannan ɗin a bakinsa, ya kuwa fara zuƙe ruwan, tana ji kamar Mu'azzam ɗin ne ke zuƙo ruwan saboda zafi. Ci gaba ya da matsa mata breast ɗin nata na hagu da hannunsa yana zuba mata sannan har sai da ya ga ta daina ciccijewa sannan ya miƙe ya nufi wajen asibitin. Lokacin Ra'isa ta gaji da haukarta ta fice daga asibitin. Ofis ɗin likita ya koma, ta yi discharging nasa, suka dawo tare yana riƙe da ita, ita kuma likita tana rungume da kyakkyawan yaron, tana ji kamar ta ce su bata shi, yaron Balarabe sak. Kai tsaye wani hotel ya nufa, ya fita ya bar ta a mota. Bai jima ba ya dawo ya karɓi yaron, ita ma ya rungume ta a jikinsa suka hau hawan farko, ya buɗe wani ɗaki suka shiga, ya zaunar da ita, ya cire mata mayafinta ya fita. Bai jima ba ya dawo ɗauke da kayan abinci ya baje mata a gabanta. Gasasshen nama ne da ya haɗu da wata soup, sai wani shayi mai kauri, ba ta jin daɗin komi a bakinta. Haka ya riƙa matsa mata sai da ta ci har sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Kasancewa dare ya a lokacin ma 7:30 na dare, ya sa shi ya gyara wa bebin kwanciya, ya ɗaga ta ya ɗaura ta a gado. Ya ja mata blanket ya rufa ya ce, ki yi bacci, zan je yanzu na tura kayan mu Naija. Nan da awa 12 za su sauka, so zan je na siyo wanda za ku yi amfani da shi zuwa gobe da za mu tafi. Ba na son komawa gida can. Na san Ra'isa tana can tana jira na. Ba ta yi masa magana ba ya juya ya fita bayan ya miƙa mata waya. Ta ƙura wa yaron ido ta yi. Tana kallon sa yana ta baccinsa cikin kwanciyar hankali, mamaki take wai ta jikinta yaron nan ya fito. Ajiyar zuciya ta yi tare da riƙe goshinsa ta yi masa addu'an da suka sawwaƙa. Wayarta ta yi ƙara, ta kai hannu ta ɗauka a hankali. Ummi ta gani an rubuta, ta ƙara a kunne da sauri kafin ta yi magana ta ce, barka da arziki Bintu. Yanzu Binayya ya kira ni yake faɗa min kin haihu, masha Allah, Allah na yi murna da wannan haihuwa, Allah ya raya mana Mu'azzam. Gobe muna jiran ki, kin ji? Ki shafa min kan ɗana, Allah ya muku albarka, wannan shine aure mai albarka. Ajiyar zuciya ta yi cike da kunya ta ce, na gode Ummi, Allah ya ƙara girma. Murmushi ta yi ta riƙa faɗa mata yadda za ta kula da kanta sosai sannan suka yi sallama ta ajiye wayar. Kiran Helen ya shigo, ta yi kamar kar ta ɗauka sai kuma ta canza shawara ta ɗauka. Guda ta rangaɗa ta ce, I'm very happy my Marwanatu. Kin yi farar haihuwa sai maƙiya su sha wani abu, wannan shine matakin nasarar mu na farko. Kin haifa ya hana matar gold. Akwai rikici a gaba amma shi ma zai zo ya wuce da ƙafarta sai ta gudu ta bar miki mijinki. Ina nan ina jiran dawowarki. Kada ki yarda ya raba muku gida ya haɗa ku guri ɗaya. Ta nan ne kawai za ta gane ke ma mace ce kin fi wata macen. Ta nan ne za ta gane yanzu Marwan ba nata ba ne, naki ne ke da ɗanki. Ta nan ne za ta gane ta yi wauta, ta yi kuskure mai girma da ba za ta iya gyarawa ba. Mu haɗu a next level, Marwanatu. Ra'isa kin gama yawo, ƙaramar 'yar bariki ce ke maci amanar miji. Ajiye wayar ta cike da tsoron abin da zai je da wannan wani irin rikici ne ta tambaye kanta tare da sake jan ɗanta a jiki tana karanto masa addu'an neman tsari da haka har bacci ya ɗauke shi.
Shi kuwa gogon kasa hanya ya fita wani ƙaton shopping mall ya shiga ya lodo musu kaya musamman na baby aka zuba masa. Ya wuce wani gurin sai da gwalagwalai ya siyan mata wani arnan set na sarƙan ɗan kunne, bangles da ring har da agogo. Set ɗinsu sun yi masifar kyau, tsadarsa abar jinjinawa ce. Fitowa ya shiga mota ya nufi airport, ya ƙarasa ya musu abin da zai musu na tafiya, sannan ya koma hotel ɗin. Lokacin da ya shiga sun yi bacci, ya zuba musu ido, sun yi kyau sosai, sun ƙawatar da idanuwansa. Ƙaunarsu na ratsa zuciyarsa, ya sunkuya ya kissing ɗin yaron, ya sake kissing ɗinta. Ta buɗe manyan fararen idanuwanta da suke cike da bacci ta ɗaura su a kansa. Murmushi ya lakace mata hanci, ya juya ya shiga bathroom. Ya yi wanka ya fito ya hau gado ya kwanta tare da ɗaukan ɗansa ya rungume a jikinsa. Ya matsa jikinta ya shiga ya ce, "Yau zan yi kwanan maraici, babu service everlasting. Bunayya ya yi min bazata." Ajiyar zuciya ta ce, "Ai gara haka." Kallon ta yayi dariya ce, "Za ki yi bayani ne duk ran da kika zo hannuna." Bata kuma cewa da shi komi ba, ta limshe idanunta. Ya sanya hannuwansa saman breast ɗinta ya riƙa shafa a hankali har bacci ya ɗauke su. Da asuba ya tashi ya fita ya yo sallah ya dawo, lokacin ita ma ta tashi, duk jikinta ciwo yake mata. Ta shiga bathroom ta gyara jikinta, ta yi wanka da ruwa mai zafi sosai, ta gasa cikinta da yake a shafe kamar ba ita ce ta haihu ba, sannan ta zuba wani ruwan magani da aka bata a asibiti. Ta yi ƙarfin halin cijewa ta shiga ruwan tana kuka tana hawaye. Mahaifiyarta da bata sani ba tana dawo mata a ranta. Yanzu da a ce ita ɗin mai cikakken gata ce, da ta samu wanda zai kula da ita, amma yanzu komai sai dai ta yi wa kanta. Shi da zai taimaka mata shi ma ba iyawa ya ba. Da wannan tunanin ta gama gasa jikin nata, ta miƙe ta fita ta sa kaya, ta buɗe kayan da ya zo da su, ta ɗauki wani bathtub na wankan jarirai mai masifar kyau, ta zuba ruwa zafi ta haɗa shi daidai wankan baby, ta cire masa kayansa, ta zauna ta fara yi masa wankan. Yana kuka tana yi saboda ba wani iya wankan ta yi ba, kawai dai tana ganin yadda su Nani Indo suke wa jarirai idan an tsinto su an kawo su gidan marayu, shi yasa har ta yi karambanin yi wa ɗan nata. Ta gama masa wanka ta sa shi a towel ta rungume shi tana kuka mai tsuma zuciya, tana ƙara ƙanƙama yaron. Ta buɗe baki ta ce, "Allah, na sani kowace ƙaddara mai kyau ce akasinta daga gare ka take. Ubangiji, na roƙe ka ka raya ni da ɗana, kada ka jarabce shi da irin ƙaddarar da aka jarabce ni." Aka turo ƙofa ya shigo, ya tarar da ita rungume da yaro tana kuka, gabansa ya faɗi, hankalinsa ya mugun tashi, ya ƙarasa da sauri ya ce, "Me kuma ya faru, Everlasting?" Kama hannunsa ta yi cikin kuka ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah, Colonel, duk juyin da zamani zai yi kada ka ce za ka raba ni da ɗana. Ba na fatan ya ɗanɗana zafi da raɗaɗin maraici mai ciwo mara magani a rayuwarsa. Duk daɗin da duniya za ta baka, idan ka tuna shi sai ka zubar da hawaye. Zuciyata ba ta iya manta da shi, Marwan. Ka yi min wannan alfarman, ko da ko ita ce alfarma ta ƙarshe da za ka yi min a rayuwarka." Wani irin kuka ne suka zubo mata, ya ce, "Insha Allahu zan kasance mai cika alƙawari a gare ki, Everlasting. Da izinin Allah ɗanmu zai girma tare da mu cikin amincin Allah da ƙauna. Kin ji?" Limshe idanu ta yi, ta yi murmushi, ta ƙara runguma yaron ta ce, "Ban san so ba, ban taɓa jin ina son wani abu a duniya ba kamar Mu'azzam, saboda ba ni da wani makusanci a duniya da ya fi shi a yanzu. Ban sani ba ko a nan gaba zan samu."